Yawuri ne gari mai daraja kuma cibiyar al'adun gargajiya a arewacin Najeriya. Daga cikin al'adu da abubuwan tarihi a Yawuri, dorinar ruwa na zama wata alama mai muhimmanci ga masarautar ta Yawuri. Wannan shiri ya binciko muku tarihin wannan dabba da dalilai da kuma irin rawar da take takawa a rayuwar al'ummar wannan yanki.
Ita dorina, ka san wata halitta ne, wata dabba ne wanda Allah ya cikin ruwa. To ƙasar Yawuri ko kusan gaba ɗayanta tana bakin kogin nan ne na Kwara, wanda Turawa ke kira River Niger. To kaga kusan sana'ar mutanen ƙasar Yawuri da wannan lokacin daga kamun kihi ne ma gaba sai noma. To ba zai rasa nasaba da irin ƙarfi da wannan dabban ke da shi ba. A da idan samari suka yi aure, akan haɗu a yi biki. Idan an ɗauki aure irin na al'ada, akan haɗu a yi biki wanda suke shi wannan bikin yana da nasaba da ita kanta dorinat don ƙarfi. Shi ya sa ma a 'yan shekaru da suka wuce, haɗin kan masarautar Yawuri tare da gwamnatin jihar Kebbi aka ƙirƙiro da bikin nan, kila za ku samu labari, wanda muke kira rigata. To ainihin shi wannan bikin ai ba wani abu ba ne illa biki ne na idan akwai dorina ga wannan lokacin wanda suke ta dami mutane. Don dorina dabba ce mai zaman lahiya. To amma ka san wani lokaci sau da yawa za ka iske ko cikin dabbobi sai ka iske wani ya je wild. To idan akwai wanda ke ɓanna, to sai ka iske an taru an kashe ta. Shi ake kira yaƙin dorina. To yaƙin dorinan nan da gwamnati da Turawa suka zo, sai suka hana kashe su waɗannan dorinan domin a kare ragewansu. To wannan abin sai aka mai da shi sai in akwai wani biki na musamman na auren wani ɗan sarki ko basarake ko wani babban attajiri haka, sai a yi wannan bikin na kashin dorina ɗin. To shi ne ake kira wannan rigata ɗin. To irin waɗannan dai alaƙa, dangantakar da ke ga mutanen Yawuri da shi wannan, da waɗannan dabba ɗin na dorina. To shi yasa nake ganin mun ɗauki dorinan nan da muhimmanci, kuma Turawa suka zo suka ƙara muhimmanta abin, suka hana a kashe su a banza haka sai da izinin gwamnati. Yanzu haka babu mai ba da ikon a kashe dorina sai gwamnan jiha. To kaga har aka zo lokacin Sarki Muhammadu Tukur, Allah ya gafarta mishi, lokacin da aka ba Yawuri sanda, wannan abin kuma shi ya zama wannan dorina wanda yake alamun ƙarfi da kwarjini da hazaƙa nata, sai aka sa wannan alama ta dorina ga tuta na mai martaba Sarki Yawuri Muhammadu Tukur ga wannan lokacin. To kaga shi ya ƙara sa ƙasar Yawuri dangantakanmu da dorina gaskiya abu dai da daɗe dai, iyaye da kakannai.
Sanya dorinar ruwa a matsayin tambarin masarautar Yawuri yana tabbatar da cewa ba dabba ba ce kawai a masarautar, a'a, wata alama ce mai daraja da tarihi a yankin.
Allah ya albarkaci ƙasar Yawuri da ruwa wanda yake ruwa ne mai faɗi sosai, wanda aka fi sani da River Niger. A kusan kashi 70 da ɗan wani ɗoriya na ruwan River Niger yana cikin yankin ƙasar Yawuri, wanda an san wannan ruwa daga gare shi ne aka samar da dam na Kainji, wanda ake ce ma Kainji Dam. Yana can ya kai tsawon shi ya kai har wani yanki da ake ce ma Kabirba can cikin ƙasar Ingaski, kuma shi ne ya haɗe har zuwa Kamba ya shiga har cikin Nijar. So ruwa ne mai faɗi sosai kuma mai tsawo, yana da faɗi yana da tsawo, kuma yana amfanar mutanen ƙasar Yawuri ta hanyar tafiye-tafiye, noma da kuma kamun kifi. Wannan su ne hanyoyin da aka fi amfana da wannan ruwa, kuma a taƙaice mutane suna amfani da shi saboda ayyukan gida kamar sha da sauran wasu buƙatu na mutane.
Rayuwar al'ummar Yawuri ta ta'allaka da albarkatun da wannan kogi ke ɗauke da su da kuma ci gaba da bunƙasar tattalin arzikin yankin.
Ƙasar Yawuri ƙasa ne wanda yake Allah ya albarkaci wannan ƙasar da abubuwa masu yawa. Alhamdulillah, kaga sha'anin noma, musamman kaga da aka gane noman ga na rani na shinkafa. Kaga it's only ina ganin ƙasar Yawuri ne ake noma shinkafa yanzu sau uku a cikin shekara guda. Akwai ta damuna wanda ke ana ɗibanta yanzu immediately nan zuwa cikin Disamba ko ƙarshen November za ka ga ana kuma da shan wata shinkafa wadda yake in 3 months time za ta yi. Kaga January, February kenan za a ɗebe ta. Akwai ta rani wanda ake kiran noman rani, shi kuma za ka ga an soma wannan aikin. Tana yi kuma damuna ya zo sai a mai da na damuna. Kaga ana noma shinkafa kusan su uku. To sannan muka dawo nan upland, ƙasan is very much fertile. Akwai ƙasar noma sosai, ana noma dawa, gero, maiwa, gyaɗa, wake, kusan babu abin da ba a noma a ƙasar Yawuri. Sannan in ka dawo kuma ga sha'anin albarkatu na ƙarƙashin ƙasa, to mu har kiran ma muke akwai petrol. Don last year akwai wani kwamiti da federal government ta naɗo, suka zo around Kawara area ɗin nan, aka biɗi, ana biɗan mai. To kuma an ce an samu. To ko ba a same shi in large quantity ba ne, amma dai an ce an samu.
Mun samu tattaunawa da Farfesa Yasinu Abubakar, wanda shehin malami ne na ɓangaren tarihi da tattalin arziki, kuma jami'in hulɗa da jama'a na hukumar raya yankunan da ke samar da wutar lantarki ta ƙasa, wato HYPPADEC, dangane da bukukuwan al'adun gargajiya da suka shafi wannan dorinar ruwa da mutanen Yawuri suke gudanarwa, inda ya yi mana ƙarin bayani.
Shine al'ada ne na al'ummar ƙasar Yawuri, duk sanda aka naɗa sabon sarkin Yawuri, akan nemi izini na hukuma domin a kama dorina, sabon sarkin da aka naɗa a Yawuri ya zo ya hau dorinan nan da sauran manyan ƙasan Yawuri, 'yan majalisar sarki, uwayen ƙasa da hakimai da sauran masu riƙe da sarautun gargajiya da manyan ma'aikatan gwamnati. Wani lokaci ma in gwamna na nan shi ma har da shi, sai a zo a ɗauki hoto. So wannan ya zama al'ada, duk sanda aka naɗa sabon sarki a Yawuri akan yi irin wannan bikin. Sannan can baya akan yi bukukuwa ko kuma al'adu da suka shahi nuna jaruntaka da nuna amfanin gona, musamman na al'ummomin da suke zaune ko dai bisa tsibirai ko kuma yankunan kogi. So akwai al'adodi da dama, amma ga yanzu saboda wayewa da ci gaba da aka samu don mutunta haƙƙin dabbobi.
Da nuna muhimmancinta, to an rage irin waɗancan na da. Amma shi wannan na in sarki ya an naɗa sabon sarki, har yanzu ana yi. Ko mai martaba sarkin Yawuri Dr. Muhammad Ziyanu Abdullahi na yanzu da ya zama sarki, an nemi izinin hukuma, kuma hukuma ta ba da izini, aka kamo dorina, aka yi hoto, ya hau samanta, aka yi hoto tare da sauran al'umma ƙasar Yawuri. Da wahala ka samu masarauta a nan arewacin Najeriya da kogin Neja ya ratsa cikinta, ya shahi al'ummanta, ya shahi a al'amuran rayuwar mutanenta da sha'anin mulkinsu da sha'anin tattalin arzikinsu kamar ƙasar Yawuri. Yes, ya ratsa wurare da dama, amma span yawan adadin al'ummomin da ya shahi ƙasar Yawuri zaka iske kusan na daban ne. To a kogin Neja din ba ko ina ne ake samun dorina ba, amma Allah ya albarkaci da wani yanki, ko kuma in ce mahi yawan yankin inda ruwan kogin Neja ya biyo ƙasar Yawuri da samun wannan dorina. Ba yadda za a yi ka raba tarihin ƙasar Yawuri da ruwa, kuma ruwa kogin Neja. To tun azal shi kogin Neja kogi ne mai tsawo, kusan shi ne na uku mafi girma a dukkanin nahiyar Afirka gabaki ɗaya, baya ga kogin Nilu da kuma kogin Congo. So wurare da dama a cikin kogin Niger za ka ga an samu a yawaitakan waɗannan dabbobin da ake cewa dorina. Kuma ƙasar Yawuri tana ɗaya daga cikin ƙasar da Allah ya albarkata. Ko a ƙasar Yawurin ba ko ina ba ne, wani taƙi ne inda za ka ga akwai su dorinan. Saboda haka ba yadda za a yi ka raba tarihin ƙasar Yawuri da dorina. Shi sa ma kamar yadda ka sani ko yadda za mu gani yanzu, shi a tambarin dorina shi ne a alama na nuna masarautar Yawuri. Kamar yadda in ka je wasu masarautu za ka ga wasu na amfani da kada a matsayin alama, so suna amfani da doki, ko ga an nuna mutum ya naɗa rawani, ko kuma wani ya riƙa takobi. To mu masarautar Yawuri da kaga dorina alama ne na masarautar Yawuri. Dorina dabba ce ta ruwa, jarumar dabba, wacce in dai ba ƙarin kwana ba, wai don ta yi haɗa da wani dabba ko wani mahaluki ya ga bayanta yana da wahala. Shi ɗan adam Allah ya mishi girma da karramawa na daban, amma ko shi sai da dabarun gaske yake samu ya ga bayan dorina. So wannan jaruntakan da kwarjinin da ke gare ta shi sa al'umma ƙasar Yawuri suke alakanta kansu da dorina, su nuna cewa su ma zaɓaɓɓu ne da Allah ya zaɓa, kuma suna da wannan jaruntakan da kwarjinin.
Hukumar HYPPADEC tana ƙoƙarin tallafawa al'ummar Yawuri wajen kare albarkatun wannan kogi, musamman dorinar ruwa. Hakan na ba da tabbacin cewa wannan dabba za ta ci gaba da kasancewa alama ta daraja da martabar garin da masarautar Yawuri.
Hukumar raya al'ummomin da ke samar da wutar lantarki ko na ƙasa, wato HYPPADEC ko N HYPPADEC, tana ba da gudunmuwa wurin a tattali na al'adun al'ummomin da suka shahita. A taƙaice, hukuma ce wadda bata bar komi wanda ya shahi ci gaban al'ummominta a baya ba. Ba masarautar Yawuri kawai ba, dukkanin masarautun mu da ke da wasu al'adu ko bukukuwa da suka shahi ci gaban al'umma wannan ci gaban wannan al'umma, to hukumar mu na HYPPADEC ta sha ba da gudunmuwa, tana ta kuma ƙoƙarin ƙarfafa gwiwan waɗannan al'ummomin su ga cewa sun tabbatar da samuwa ko kuma ci gaban irin waɗannan bukukuwa. So mu dawo a ƙasar Yawuri. Ƙasar Yawuri ƙasa ce da aka santa da bukin al'adu da ake cewa rigata. Kowane shekara tana yi. Tun da muka zo muka fara aiki shekara 4 da suka wuce, babu shekaran da wannan hukuma ta HYPPADEC bata ba da gudunmuwa mai tsoka. Kusan in ce muka kila in banda ita gwamnatin jiha, babu wata ma'aikata ta gwamnati ko mai zaman kanta ko kuma a ce ma'aikatar da ba ta gwamnati ba da ke ba da gudunmuwa mai tsoka da ya kai abin da hukumar HYPPADEC take bayarwa. A bara wurin wannan bikin nema har Allah ya sa masarautar Yawuri ta ba mai girma gwamnan jihar Kebbi kyautan dorina. Kuma wannan ya ƙara ƙarfafa ma mutane su san matsayin ƙasar Yawuri na samuwan irin waɗannan dabbobi na alfarma, wanda yake in ba wurare masu ruwa masu yawa irin wannan ba, ba a samun su. Mutane da yawa ma lokacin ina iya tunawa wasu cewa suka yi kamar su dabaru ne aka yi. Amma har yanzu da nake magana nan da kai, wannan dorina tana nan Ana kula da ita ƙarƙashin kulawan Sarkin Yawuri. Shi mai girma gwamna ya batta nan, tunda in ya je da ita can Birnin Kebbi baya da inda zai kula da ita irin yadda ya kamata. Saboda haka hukumar HYPPADEC tana ƙarfafa a ciyar da al'adun al'ummominta iri daban-daban. Ko kwanan nan masarautar Gwandu sun yi bikin tserayyan dawaki, hukumar mu na HYPPADEC ta ba da gudunmawa. Al'ummominmu da ke sauran jihohinmu na Kogi, Kwara, Benue su ma sukan zo da irin waɗannan bukatun kuma ana yi.